Ki sani ba Allah da yayi maza fa ba kowa ne yake son mai katan nono ba fa. Ba fa kowa ne yake son mai katan duwawu ba fa. Ita kuma gata a tsakiya. Kaikai fuskar ta mata kaikai, sai ta ɗauko hannun take sosa. Shi tsohon balaraban nan sai ya tsammanin wannan ya ɗalibin ne ɗan Afirka baki yake taɓa mata fuska. Da ya tashi ya wanke shi da mari. Ya ce ba.
Muna cikin wani zamani wanda mutanen zamanin suka wayi gari suna fifita labarin alaƙar jinsi kusan sama da komai. Ko ina ka shiga a kafafen sadarwa na zamani, kana iya ganin masu zancen batsa tsakanin masu tallar magani da masu yaɗa maganganun yadda ake yin jima'i da sauran maganganu na shashanci da shiririta wanda da za su iya saukar da fushin Allah su janyo gurɓacewar al'umma. Duk da cewa an yi tatattun 'yan iska waɗanda ba sa tsoron Allah subhanahu wata'ala, balle su ji tsoron abin halitta ko su ji kunyarsa, irin su Munira Abdulsalam waɗanda suka ɗauki batsa a matsayin hanyar neman abinci. Har aka zo zamanin irin su Soja Boy wanda yake tallata zina a fili ba tare da ya ji kunyar kowa ba, har ta kai ga iyalansa, 'yan uwansa sun hukunta shi, amma bai daina yin abin da yake ba. Duka waɗannan da makamantansu, Ubangiji ya ɓatar da su a cikin duhun zamani. An manta da su, ambatansu ba ka ji, sai dai ka ci karo da 'yan tsarin bidiyoyinsu, mutane suna la'antar su, ba sa yi musu wani fata nagari. Amma hakan bai hana wasu su ci gaba da yaɗa sharri da sunan ko dai tallan magani ko da sunan neman kuɗi ba a social media. Daga ina wannan matsalar take? Hakan ba rasa alaƙa da lalacewar gabaki ɗaya ko mu ce mafi yawan al'umma akan alaƙar jinsi. A yau musibar bata tsaya iya 'yan mata ko zaurawa ba, har da matan aure a cikin gida. Mace a cikin gidanta tana da aminci akan soyayyar da mijinta yake mata. Ta san cewa kuma a yanayin da ya aure ta babu abin da bai sani ba nata. Hakan bai hana ya aure ta ba, ma'ana a ido ya riga ya gama tantance cewa ita doguwa ce ko gajeriya, fara ce ko baƙa, mai ƙiba ce ko siririya, amma a haka ya ce ya ji ya gani yana so. Kenan akwai wasu abubuwa da ya gani a tattare da ita ya aure ta waɗanda ba waɗannan ba, waɗannan ɗin ba su ne damuwarsa ba, ta yi da su ne damuwarsa da bai mayar da hankali ya aure ta ba. Haka zalika ta ga gaskata hakuwar hakan bayan ya aure ta, inda ta ga ya ci gaba da mu'amala da ita ba tare da ya tsangwame ta ba, suna zaune lafiya. To amma da zarar ta buɗe ido ta ga wata mace Allah ya bata wata kama wacce bata da ita, misali ko dai ta ga wata da fari, sai ta fara tunanin ta lalubo a kanti, ko ta ga wata da halitta manya-manya, misali manyan nonuwa ko mazaunai, sai kaga ta fara bebe, ko dai a sha wasu magunguna ko a je a yi tiyata don ganin ta samu irin waɗannan gaban. Idan matar aure ta yi irin wannan lalacewar, wanda mijinta a gida ba shi take so ta burge ba, domin in shi ne ta san ba wannan ce damuwarsa ba, kawai tana jin takaicin a ce ta fito hanya ba a kallonta. In banda lalacewa, me ya kai matar aure da fatan a kalle ta ko shiga damuwa don ta fito titi ba a kalle ta ba? Hakan ce fa ta sa suke tsala uban ado su fito kan titi suna satar kallon mazaje. In sun ga ana kallon su sai su ce na haɗu na yi, idan ba a kallon su sai su shiga damuwa, su riƙa tunanin cewa kamar ma Allah bai kyautata halittarsu ba. Duk fa suna ƙarƙashin inuwar aure, wanda wannan wani mataki ne na kwartanci, wani mataki ne na zina da alfasha, wanda Allah subhanahu wataala ya tanadi ta gomashin azaba ga mai aikatawa. Duka wannan shimfiɗa na yi ta ne domin zan kawo muku wani takaitaccen jawabi na Sheikh Lawan Abubakar, inda ya tsokaci ko ya amsa tambaya da wani ya kira shi a waya yake magana game da halascin ƙara nono ko mazaunai ta hanyar yin tiyata, wanda a baya wasu cikin malamai suka duba yanayi har suke ganin a iya yin wannan ƙari saboda mutane sun ruɗu sosai da irin waɗannan abubuwan a wannan lokacin matar aure ta iya yi. Na'am, ko a wancan lokaci na aika da buɗaɗɗen saƙo zuwa ga ɗaya daga cikin malamai da wannan fatawar, ina mai cewa babu abin da hakan zai buɗe sai ƙara yawaitar zinace-zinace. Dalili akan hakan kuwa shine ba da wannan fatawar halastawa mata su je a musu ƙarin gabbai duka su zama masu irin waɗannan manyan surorin zai ƙara buɗe ƙofar yawan kallon mata, wanda yawan kallon mata hanya ce zuwa ga zina. Na biyu, hakan ba zai wani tasiri wajen sa miji ya so mace ba, domin kuwa maza da yawa Allah ya ba matansu irin waɗannan surorin, amma hakan baya hana su dasa kujera akan titi su riƙa kallon matan wasu waɗanda ba su kai rabin rabin matansu ba, saboda mas'ala ce ta shedanci, ba mas'ala ce ta an rasa abin a gida ba. Idan mutum wanda yake da macen da take da sura da kyau ta kowace fuska irin wacce yake so, amma bai gamsu da hakan bai je yake kallon wata a titi, to ita kuma wannan da bata da shi in ka sa ta je ta kashe kuɗi aka yi wannan abin, shin kana ganin hakan zai tasiri? Ba zai wani tasiri ba, sai dai ma ya buɗe ƙofar da ba a kallonta yanzu a riƙa kallonta idan ta fito titi. Don haka muke ganin idan ba malamai so suke su buɗe ƙofar da za ta ƙara ba wa masu kallon mata damar su ta kallon mata ba, Ko su ƙara ƙarfafa matan da suke so a riƙa kallon su gwiwa ba, to bai kamata su riƙa yin irin waɗannan fatoyin ba matuƙar sun san da irin waɗannan ɓannonin da irin waɗannan matsalolin. Abu mafi kyau da ya kamata malamai su mayar da hankali wajen wayarwa da mata kai shine mace ta zama mai kyawun hali, ta zama mai tsafta, ta iya kwalliya wacce ta dace da ita. Ba laifi mace ta yi amfani da wasu magunguna da za su kore ƙuraje in akwai, ko su tausasa fata, su sa fata ta ainihin gyaru, ba wai ta canja daga launin da take ta koma wani launi ba, ba kuma wai mace ta ƙara tudu ko girman wata gaba a jikinta ba. Da haka ne Sheikh Lawan Abubakar ya ba da fatawa, yana mai ba da misali da cewa abin da wani yake ganin ba daidai ba ne shine daidan wani, yayin da wani yake son doguwa wani gajera yake so, yayin da wani yake son kakkaura wani siririya yake so. Amma ke baki sani ba kika tafi kike laliban abin da watakila ba shine abin da mijinki yake so ko wanda zaki aura zai so ba, saboda Ubangiji ya san komai wanda yake a haka da makamantan maganganu wanda malam din ya faɗa a cikin amsar da ya ba da yayin da yake gabatar da karatu.
Yanzu da zaka canja wa ɗan adam fasalin halittar da Allah ya masa daidai da kirs, sai kaga ka munana shi, sai ka tauye shi. Yanzu mu ɗauka da a ce mutum ido biyu yake da shi kamar na mota, akwai fitilun gaba akwai fitilun baya, zai yi kyau? Ku kalli waɗanda suke zuwa a canja musu halitta, kyau suke ko muni? Wallahi muni suke. Duk inda Allah ya aje ka nan ne ajin da ya dace da kai. Da ka fita daga wannan ajin to kuma ka lalace. Ka lalace ta fuskar ka rinka wahalar rayuwa kenan, ba za ka taɓa hutawa ba. Dan abu kaɗan za a taɓa maka a halittarka, amma a jefa ka a cikin bala'i da wahalar da har ka mutu ba za ka fita daga cikinta ba. Yanzu ku kalli Michael Jackson, lokacin da aka yi masa sajari, hancinsa ne kawai ya ga bai masa tsayuwar da shi yake so ba, wai irin na turawan nan zankarele. Kawai ya je aka taɓa wannan hancin, amma da ya rinka shan bala'i tsawon rayuwarsa da bala'in wannan hancin ya mutu. Tare da yana da wadata fa, yana da kuɗi. To ina ga 'yan talaka ne? Kwana biyu da suka wuce wani ya kira ni, ban san kowa ba, a waya yake cewa malam, wai ya halatta mace ta je a yi mata sajari a girmama mata mamanta ko mazaunanta? To shine da kansa bayan na mun tattauna sai yake bani labaran abubuwan da suke faruwa. Shine ma yake bani wannan labarin na Michael Jackson. Yace wato malam, matsala abin shine wani lokaci yana fashewa. An je an hura wa duwawu iska, wataran kawai ya fashe ya bindiga. An ɗora wa maman iska, wataran sai ta fashe ta bindiga. Wato wani abin da da yawa daga cikin mutane ba su gane ba, shi Allah da ya halitta, musamman iyayenmu mata, su aka fi cuta a wannan ɓangaren. Su aka fi cuta. Dole sai ta zama fara, dole sai mamanta yayi girma, dole sai duwawunta yayi girma. Baki sani ba, Allah da yayi maza fa ba kowa ne yake son mai katan nono ba fa. Ba fa kowa ne yake son mai katan duwawu ba fa. Ba kowa ne yake son fara ba fa. Da Allah ya aje ki ya halicci wani wanda shi irin ki yake nema. Amma saboda sun rude gaba ɗaya, kowa yanzu so take sai ta zama fara, to sai kaga ta yi katankata na mutuwa gaban almoro. Ta baro can ba a gama ba, ta zo nan an ƙare ci. Ita bata zama fara ba, ita kuma ba baka ba, ta zama me? Kala rawi ya ce ƙarya ne, ba wani wankan tarwaɗa, baki kawai sashi baƙaƙe, fari sashi farare, ba wani zance wankan tarwaɗa. Larabawa ca suke musu Fanta Cola, wai ta zama ɓangaren ta Fanta, ɓangaren ta Coca Cola. Kuma haka zaka gani, yanzu mace duk da take shafe-shafe, wallahi sai kaga wani ɓangare na jikinta ina baki, wani kuma ɓangaren fa fari. To yanzu idan aka ce yi mata hukunci, ina zaka sata? Fara ce? Sai dai ka ce fara ce a ido, amma baka ce a'a. To me zafi? Muna Sudan, irin Hausawan da suke zama a Sudan sun dage sai sun zama Larabawa, sai su je su yi bleaching na bala'i, fuskar ta koma balarabiya tsar, amma hannun ba za ka so ka gan shi ba, kullun cikin safa ta hannu da ta kafa. To shikenan wata rana sai aka shiga mota kamar irin hais, sai mai irin wannan kamar fuska fara tas amma hannu bakin kirin, sai ta shiga mota. Ranar sai ta manta ba safar hannun.
To da ta zauna, ga wani tsohon Balarabe, ga wani ɗalibi ɗan uwanmu wanda shi yake ba mu labarin abin ya faru da shi, ita kuma ga ta a tsakiya. To shi tsohon ya ganta a fuskar ta Balarabiya, amma sai ya ga ga hannu baki yana sosa farar fuska, kaikayi fuskar ta mata kaikayi, sai ta ɗauko hannun take sosa. Shi tsohon Balaraban nan sai ya tsammanin wannan ɗalibin ne ɗan Afirka baki yake taɓa mata fuska. Da ya tashi ya wanke shi da mari, ya ce baka da kunya kake taɓa mace. Yace me nayi? Sai kula da kyau sai ya ga ashe hannunta ne bakin, fuskar ta fara. Shine ya kalle ta ya ce inti zatu galtana, ke ma baki da mutunci. Allah ya kiyaye. Da haka kowa ya tsaya a matsayin da Allah ya yi shi. Wallahi a matsayin da Allah ya aje ka shine ƙarshen darajarka, ƙarshen martabarka. Amma da ka raina halittar da Allah ya maka, to ka shiga bala'i. To da haka dai Ubangiji yana yin halitta bisa ga ilimi. Duk abin da kaga ya halitta, ya sani kuma ya sanya wata hikima tasa cikin wannan halitta. Qala subhanahu, Ubangiji mai girma da buwaya ya ce, Sheikh Fauzan ya ce, qauluhu khalaqal khalqa bi ilmihi. Qala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya ce, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ala, ku saurara ku ji, ya'lamu man khalaqa, wanda ya halitta yana da ilimi, ya san me yayi cikin halittarsa. In dogo yayi ka yana da hikima, in gajere yayi ka yana da hikima, in baki yayi ka yana da hikima, in fari yayi ka yana da hikima. Akwai wani ilimi da ya kunsa maka wanda baka sani ba. Wa huwa, shi Allah, latifu, mai zurfin sani ne, alkhabiru, gwani ta fuskar sani. Dan kalmar khabir tana zuwa da ma'anar alkhibra, khibra shine gogewa ta fuskar sani. To sannan kuma tana zuwa da ma'anar alkhabaru, khabaru shine labari, khabiru mai ba da labari, wala yunabbi'uka mithlu khabir.